Ne Sadiku Sunna yake ne ko wane ne Hasadu Sunna ne zaka.
Sakon Kwamar Ɗan Barki Kwamanda da Abu Salma game da kuɓutar da mutane da yawa da Sheikh Musa Asadus Sunnah yi daga hannun 'yan bindiga a dokar jeji, da kuma hasadar da wasu suke masa game da suka sa kan wannan gagarumin aiki da ya ɗauko na taimakon al'ummar arewacin Najeriya.
Cewa abin da aka yi magana a kansa, an ce ya je ya zauna tare da su wane ne, su Turji. To da i zauna da su Turji, yanzu saboda Allah, kai da ni da kai da ku gaba ɗayan nan da muke zaune, wai me yasa muke yin addu'a muke cewa Allah ya ba mu zaman lafiya? Ba gudunmawar mu da muke ganin za mu iya bayarwa kenan ba? To dan ya ba da gudunmawa ya je ya zauna da wancan 'yan ta'adda, menene laifinsa? Amma da yake ka san 'yan zaman banza sun yawa, sai wani yaro ake cewa gashi ya shiga ban ɗaki ya ɗauko hoto, ana sa kuɗi jaka-jaka a cikin mota, an bashi mota, har ƙarya ma yake ya ce da bullet proof aka bashi wannan. Wane ne, Sadiku Sunna yake ne ko wane ne? Za ka ga cewa har kuɗi aka ce gashi ana lodi a motar, an ce har bullet proof aka bashi. To kaga irin wannan shari, duk mutumin da yake son ƙasa ta zauna lafiya, kowanne ɓangare wallahi zai bi don ƙasa ta zauna lafiya. Wannan ake kashe al'umma, zai bi ta kowanne ɓangare iga cewa wannan kisan al'umma ya yi sauƙi.
Yanzu bai laifi ba kenan misali kamar?
Wallahi ni bai yi laifi ba, kuma ina tare da shi. Kuma duk mutanen kirki ina tare da su.
Sensitive area misali komanda, zaka iya cewa ni Ribadu ko wani ɓangare harkar tsaro ko kurtun ɗan sanda ne, ka gaya mai ga abu kaza.
To idan aza idan a'a idan za jumana idan za a yi watan maslaha da 'yan ta'adda, ba a zuwa da jami'an tsaro. Lokacin da Ahmad Gumi yake zuwa, da jami'an tsaro yake zuwa? Baya zuwa da jami'an tsaro. To wannan sun yarda cewa shi da kansa ya zo su zauna su tantauna, kuma ya je, maye laifinsa? Shine za a ringa masa bita da kulli. Wasu malamai ma, ka san a duniya wallahi 'yan siyasa ba su kai hassadan malamai ba wasu daga cikinsu. Allah ya ɗora musu hassada, Allah ya ɗora musu baƙin ciki. Haka Malam Jafar irin ga fama da su, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Amma duk da haka zaka ga cewa Allah bai hana Malam Jafar ya ɗaukaka ba, Allah bai hana Malam Jafar ya faɗi gaskiya ba. Haka malaman nan suka ringa daren masa. To haka su ma waɗannan marasa kishi suke darawa shi wannan malami. Ni sunansa ma na gaskiya.
Wai Asadus Sunna kake faɗa?
Eh, shi.
Asadus Sunna.
Eh, to ai sunansa na gaskiya ne.
Musa Asadus Sunna.
Yawwa, Musa. Sheikh Musa Yusuf. To wannan abu da yake yi yayi daidai, kuma komanda ina goyon bayansa, Arewa Media Group tana goyon bayansa. Kuma ni ban ga laifin Nuhu Ribadu ba, dan ya je ya goyi da baya, ko da kuɗin mai aka bashi menene za a je ana surutun banza surutun wofi. Shi ba ɗan ƙasa ba ne? A arzikin ƙasa mai aiki irin wannan, dan an bashi wani abu da zai bar wai iyalinsa cefane, menene laifinsa?
Hakan yana nuna gwamnati ta gamsu da hanyoyin da yake ƙoƙarin bi kenan.
Kai ma ka gamsu, ba ma tukunna Da ni da kai da kowa ma ya gamsu.
Da ai ban gaya ma.
Duk hanyar da zamu yi mu samu zaman lafiya, talakawan mu su yi noma, su ringa bacci da ido biyu, wallahi zamu bi wannan hanya. Ko ni kwamanda zan bi wannan hanya, na rantse da girman Allah. Ai so nake yi al'umma ta ta zauna lafiya.
Zama lafiya fi zama.
Kuma zaka ga cewa ibn Amerika ita ce da uwar tsaro da Isra'ila, to suna zauna tare da 'yan ta'adda domin abin ya fi ƙarfinsu. Sun nuna ƙarfi da bindiga da komai da jiragen sama a Afghanistan, amma daga ƙarshe sai da suka zo suka ce a zo a yi sulhu. Haka a Iraki haka suka yi. To don haka irin waɗannan dole ne a yi. Wallahi wannan malami, wallahi ina gode masa, saboda ba don wani abu ba. Kaga ai kusan wancan karin da ne magana akan malamai, ai kaga sai da ya fito ya kalubalance ni. Amma gaskiya mu shi yasa nake ce maka training din Malam Jafar ba ma zancen banza, ba ma ƙarya, ba ma shari, kuma ba ma hasada. Don haka a yanzu ya zo gabar da zan yaba masa ne, kuma wannan adawar da ike tare da ita ake nuna masa akan wannan aiki da ike yi na alheri, hasada ta malaman nan, Malam Jafar ma na faɗa na sake faɗa an masa ita, domin ina tare da Malam Jafar. Allah ya gafarta masa, bijimin malamai, saboda jarumin mutum ne. To don haka shin dai shi Musa wane ne?
Yusuf.
Yusuf Musa Asadus Sunna. To dan yayi wannan menene?
Wallahi na gode masa. Kuma Nuhu Ribadu i ci gaba da bashi goyon baya.
Wato akwai wasu ko wata magana da masana akan harkar tsaro suke faɗi, cewar tsaro bai fiye samuwa ba sai an bi wata hanya da suke cewa non-kinetic method. Wai wato hanya ce ta bin yadda za a yi abin ta cikin ruwan sanyi ba tare da an tada ƙarfin bindiga ko ƙarfin soji ko waye ba.
To shi kenan, shi wannan malamin dan ya zama jarumi, ya wakilci al'umma, ya je ya zauna da 'yan ta'adda, shine wasu malamai ga falallin malamai suke masa zancen banza da surutun wofi saboda hasada irin ta malaman nan.
Ko gyara suke yi ne, kwamanda?
Amma wasu daga ciki babu wani gyara. Ka san wani abu, wai su ɗaukaka suke nema a wajen mutane.
Ya ɗaukaka ba ra'ayinsu ba ne ba?
Allah ya ji kan Malam Jafar bai ina zuwa, Allah ya ji kan Malam Jafar bai taɓa neman ɗaukaka a wajen bani Adam ba. Ɗaukaka ina faɗa ne gaskiya, ƙala Allahu ƙala Rasulu, kuma Allah ya ɗaukaka shi ya burin ƙasa shi, wanda har tashin alkiyama ba za a mance da tarihin Malam Jafar na wajen faɗa Allah ya ce manzon Allah ya ce ba. To amma wasu malaman munafukai ne. Kaga lokacin da na faɗa masa na ce ni na fi ka sanin waɗannan malaman da izo ina mai mun da raddi akan wasu malamai da suka tafi Nijar. Izo ina cewa kaza kaza kaza, na ce na fi ka sanin su, kuma su sun san a ina muke saduwa da su. To yau gashi abin da nake gaya masa ya tabbata, sun yi cakansa saboda suna bakin cikin Allah zai bashi arziki. To ai arziki ya rubuta yake a jikin bawansa. Don haka ina goyon bayansa.
A dan ya je gana da 'yan ta'adda kuma sai arziki, kwamanda.
A'a, babban arziki babu irin ka kawo dalilin da al'umma za su samu zaman lafiya. Na rantse maka da Allah babu arzikin da ya huce wannan.
Yawwa to. Ai mutane sai su ɗauka kayan aiki wai.
Ba maganar ruwa kuɗi ba, kuɗi zancen banza ne, mu wuciya ne, amma wannan alherin har kabarinsa zai je itar da shi. Muna godewa masa ƙwarai da gaske, kuma ina goyon bayansa. Waɗannan malaman da suke masa hassada zancen banza suke yi, saboda sai ka ji malami ya hau kan mambari ina ƙarya, ina zazza da ido, ina gwaggwama numfashi, wa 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 wa. To ku da kuke surutun banza cewa ba za a je a zauna da Turji ba, surutun banza kuke yi. A cikin kuwa ya yi shahada ya taɓa zuwa ice a je a maslaha da Turji?
Akwai mana.
Wane ne?
Ɗan gidan Gumi, Malam Dakta.
Ai an cire wannan do Allah na faɗa maka ai da yayi.
Eh, da ai yayi ƙoƙari. To
To su a cikin waɗanda suke surutun banza, waɗannan yaran malaman da tsofaffin su, ka gansu da gemu kamar na gaske. Ban wai la'anci gemu ba, kada a ce kwamanda ya je ya la'anci gemu, a'a, amma wani gemun ba shi da amfani a wajen. Sun zo suna ta surutun banza akan mambari, wa i mutu wa i farko. Ka ji malami masanin Allah da manzansa wai ya fito yana cewa wai ban yafewa Buhari ba, ban yafewa wani ba, ma irin wani shashashan malami na Sakkwato ɗin nan gafalalle, mara mutunci, mara kima, ya zo ina surutun banza. Idan ka ji shi mara kunya, zaka gan shi cewa a ina ne ina surutun banza, surutun wofi. Kuma Bilal sai da na gan shi a Bila a lokacin Buhari, me ya je yi? Munafikin malami ya zo ina surutun banza, surutun wofi.
baka sani ko gaskiya ya je ya karya musu maimakon a mumbari da ya saba.
Gaskiyar mai ai ba shi da wani gaskiya. Duk haka suke hawa mumbari suna tawa mutane rashin mutunci, suna wa gwamnati rashin mutunci. Wannan al'adar ita za ta sa Allah ya mutunta ku? Ita za ta sa Allah ya karamta ku?
Amma kwamanda,
Kuma hasadin sunna irin abin da suke masa, wallahi tallahi gaba zai ci. Kuma na yarda da hasadin sunna mutum ne sahihi, mutum ne da yake son al'ummar Najeriya, kuma amini na ne, kuma ƙanina ne.
to yanzu kun ɗaure ta kenan da kai da shi.
A tun da can ma a gaban Malam Jafar, Allah ya ji kansa, ya san na san shi. Ai ka ji magana da ya ce ɗalibin Malam Jafar ne, kuma ya san ɗalibin Malam Jafar babu tsoro, babu shakka.
Shi ne na ce ka afka masa ya afka maka.
Yanzu a wannan abin da yake ina goyon bayansa 100%. Ka je ka ci gaba da zama da 'yan ta'adda, mu ga munafikin da zai zo a cikin malamai suna zancen banza, zancen wofi. Ku idan kun isa ku tafi mana kuma ku zauna da wasu 'yan ta'addan. Ai ba Turji ne kawai ɗan ta'adda ba.
Amma kwamanda,
Ku raba hannayenku, wannan malami ije nan, wannan malami ije nan, ba ku zo kuna surutun banza kuna daɗa tayuwa da mutane hankali, kuna wani ai kaza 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 kaza, da cin su kasan zancen banza suke yi, zancen wofi.
Amma kwamanda, misali irin suna waɗannan kalamai ko kuma suna kana ganin cewa kamar duk zancen da suke ba daidai ba ne, misali baka ganin kamar suna kan gaɓar su ce ya kamata in za a zauna da 'yan ta'addan nan ga waɗanda ya kamata a ce masu ruwa da tsaki a harkokin sha'anin tsaron nan a kira su, su ne za su iya samun shugaban ƙasa ma a ce an tattauna da wani, an tattauna, maimakon a ɗauko mutum ɗaya wanda shi ba shi da tarihin harkar tsaro ma kwata-kwata.
To bari in gaya ma, bari in gaya ma, kaga duk harkar tsaro ta duniya, idan za a yi maslaha ba a sa jami'an tsaro. Da haka Mutane ake sawa.
Ƙwararru misali
Don Allah ka dakata, don Allah ka dakata, kar kai mana wani zancen banza, kai ma kana wani tambayar jarida ta banza da wofi. Ana muka maganar ƙwararre, babu ƙwararre a civilian? Akwai ƙwararru a civilian, don me ba za a ɗauke su ba?
Amma ai ba su da masaniyar hanyoyin da ya kamata a
Dole sai tsaro. Wallahi suna da shi. Ai akwai wasu zaka ji ana hira da su a ce masana tsaro. Su zo kuma su yi fashin baki, su yi bayani akan tsaro, saboda sun san shi. Don haka ba lalle ne a ce wai sai da jami'in tsaro shi ya san tsaro ba. A'a, billahi lazi, ko ni yanzu in ka bani harkar tsaro, na san harkar tsaro.
Ta yaya?
Wallahi, saboda abin da yake faruwa yau da gobe a ɓangare na na North West, wallahi na san harkar tsaro, abin da yake faruwa.
To kai da baka je kai training ba.
Ko ban je na yi training ba, ai an ce hankali da tunani shine ike wa ɗan adam jagaba, ba wai ilimi kawai ba. Wallahi yanzu basirar da na samu akan harkar ilimi, akan rahoto ɗin da ake kawo min na coordinatoci na North West, wallahi yanzu ya ishe ni, zan iya yin plan ɗin da za a samu nasara, wallahi na aje a kama 'yan ta'adda.
Wai kai ɗin Kwamanda.
Wallahi zan iya yin sa. Wallahi tallahi zan iya yin sa.
Ka yi plan ɗin da za a kama 'yan ta'adda a ƙasar nan da ake ganin suna neman su gagari kundila.
Wallahi tallahi zan yi. To yanzu bari in gaya ma gaskiya. Akwai mutane da yawa wanda yake ba su yi makaranta ba. Akwai wani baban Ahmadu Churi, Allah ya ji kansa, a NEPA wajen shekara 40 da wani abu. Inji aka kawo na nan wannan ƙofar na isa ɗin nan. Wannan masani aka kawo ya karatu daga Lagos, amma wallahi kasa haɗa injin. Amma shi ko firamare aji ɗaya bai taɓa zuwa ba. Babanmu kenan, Allah ya ji kansa, Ahmadu Churi. Ya zo, in gaya ma gaskiya, ice a bashi, haɗa nan, kunce nan, haɗa nan, billahi lazi sai gashi. Wani bature ana ce masa ko Mr. Kankankan ne daga Lagos, billahi lazi ya sa aka zo aka ɗauke shi, aka je aka kai shi daga Kano, aka ɗauke shi aka kai shi Lagos.
Shi baturan?
A'a, shi baban namu.
Ya sa aka ɗauki Eh, wai ya sa baturan ya turo aka ɗauke shi.
Aka ɗauke shi, ya aka yi haɗa ga ƴan bokan, ga kuma wanda suka je suka yi karatu.
Wataƙila ba su da To shi ne.
Amma saboda practical. Kai ka rabu da practical.
To ai kai baka da na practical.
Wallahi ina da shi, saboda ba dan wani abu ba, ai na samu horo ga waɗanda aka kama, ga waɗanda kuma 'yan sanda suke faɗar ya za a yi, ya za a yi a kama, tunda ni ka san cewa kusan da ni da 'yan sanda ɗan juma ne da ɗan jimmai.
yaya? Kai ɗin?
To ai baka san na riƙe bijilan group ba?
Auto.
Kuma a lokaci na a bijilan group a bakin kasuwa kab babu wannan ya isa ya ce baya jin tsoron kwamanda, duk wani ɗan iska.
A lokacin.
A lokacin, billahi lazi, to na je an ɗan bani horo a sitar CID a wannan lokaci. Don haka na san harkar tsaro daidai misali, daidai gwargwado. Kuma har yanzu har gobe ba a taɓa yin ƙungiyar da ta damu watan 'yan ta'adda da jin an ce ga kwamanda na to operation sun ringa gudu kenan.
A wai ko a nan ka samo kwamandan ne?
Wallahi in gaya ma gaskiya, kuma da ina an samu dai kwamandan kwamanda ne.
Eh, wai dan masu sauraro su. To amma kwamanda an ce da
Idan wannan aikin da muke yi ba muna yin shi ba ne don maslahar al'ummar mu ta zauna lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ni Musa Yusuf Asadus Sunna, waɗanda suke zarge-zarge wannan aikin da muke yi, idan ba dan Allah muke yin sa ba, muna yin sa ne don mu samu wani abu na duniya, to ina roƙon Allah subhanahu wata'ala duk abin da nake nema duniya da lahira Allah kada ya bani, kuma daga ƙarshe ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan shine sakamakon gwagwarmaya a cikin mutanen da ba su san kansu ba, ba su san inda suka sa gaba ba. Wannan shine sakamakon yin gwagwarmaya da fafutuka akan mutanen da ba su san inda yake musu ciwo ba. Za ka yi takaici duk wani wanda ka sani yake gwagwarmaya akan talakan Najeriya, sawa'un malami ne, sawa'un ɗan boko ne, ko wani sarki ne, duk wani ɗan fafutuka akan talakan arewa, daga ƙarshe sai ka ga sun cutar da shi, sun zalunce shi, ɗin su ɗin da yake saboda su. Yanzu dan Allah, malamin da ya shekara 20 yana wa'azi, ya hana ka zama cikin jahilci, ya hana ka bid'anci da gargajiyanci da maguzanci, a wayi gari wautarka Da tsiyewa ka gare shi ta kai sai wata rana ya yi irin wannan rantsuwar a kanka dan ka yadda kuma dan ka yake. Ina masifar tafi wannan? Wannan abu na farko kenan. Dangane da sato kasa katsin da ake akan Asadus Sunna, ba na nuna cewa yanzu kai tsaye ina goyon bayan sulhu da 'yan ta'adda ko ba na goyon baya, amma abin da nake so in ce, a babi na adalci, mu ɗauka fafutukar da Asadus Sunna ya shiga cikin dajin nan dan a ta sulhun nan da 'yan ta'adda, mu ɗauka cewa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. To ku sani akwai fa abin da zan iya shiga na yi tsakanina da Allah, watakila wanda ya sa ni shi kuma iya da manufa. Duk wannan rantsuwar da Asadus Sunna yake yi, watakila waɗanda suka sa shi wannan abun su kuma suna da manufar siyasa. In sanin ruwa ɗan kake zargi, in shugaban ƙasa kake zargi, in gwamna, in ma wa kake zargi, na yadda da kai, ta yiwu suna da manufar siyasa. Amma wanda suka sa shi a matsayinsa na malami ya je yi wannan abun, watakila sun ɓoye man manufarsu, shi tsakani da Allah yake. Ban sani ba ko mutane sun gane wannan bayanin. Wawaye dabbobin cikin ba su gane me nake nufi ba, amma da a cikin mu akwai wanda suke da basira da hankali da tarbiyya, ba dabbobi ba ne da iyayen suka sake su a titi sakaka. Akwai masu hankali za su fahimci me nake nufi. Ba duk abin da nake yi dan kuskure ba ne zai zama da gangan nake. Ta yiwu usulubin da Asadus Sunna suka ba akan yan ta'addan ya zama ba zai haifar da ɗa ba, kuskure. Amma watakila wanda suka sa shi kwangila suka karɓa suna da manufa, cutar talaka za a yi, amma shi an yi amfani da mambarinsa ne da nuna mafa sulhu ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, an ɓoye min manufar. Idan fa ka zagi wannan, daidai kake da ka zagi wanda bai ji ba bai gani ba, duk da abin da yake yin kuskure. Wannan fa idan mun yadda abin da yake kuskure ne ke wannan ginin, ina kuma ga in mun duba babun watakila kuma ba kuskure ma yake yi ba, sulhun ya fi zama alkhairi. Na taɓa bidiyo bara na faɗa, na ce wai ku da kuke cewa kai a sulhu da 'yan ta'addan nan, ni ma na yadda kai a sulhu da su. Sun kai matar wannan, sun mai da wannan malayu, sun mai da wannan bazawara, sun waƙuwa wannan fyaɗe, sun waƙan wannan fyaɗe. Da so samu ne na fi gamsuwa a yaƙe su, a yi musu hukuma. To daƙiƙancin da muke yi shine, in mun ce kar a yi sulhun, gwamnatin ta kasa yaƙar su, shekara 10 suna kashe mu. To ko da ba mu yadda a zuciyarmu ba, musallama cewa mutanen suna da ƙarfi, sun fi ƙarfin gwamnatin, a yi sulhun. Da mu ta pretending ɗin banza ba za a yi sulhu da su ba, ai gwamnati da ƙarfi, tana ina ƙarfin gwamnatin? Ai kamata ya yi wa gwamnati gatse, kamata ya yi mu ringa tura gwamnati haushi, mu ne mata shagube, muna cewa ai sulhu tunda ta fi ƙarfin gwamnatin, ai sulhu da yan ta'addan, mu bi goyon bayan sulhu, ai ta fi ƙarfin ku, in ma ba a sulhu ba ai ba za ku iya da su ba. Ai sulhu da Bello Turji, Bello Turji da aka gare ku, mu ringa turawa gwamnati haushi. Haka ya kamata da mun san abin da muke yi, mu ringa turawa gwamnatin haushi. Idan NSA ya fito ya ce ba za a yi sulhu ba, idan kwamandan sojoji na sama da na ƙasa suka ce ba za a yi sulhu ba, za mu kawo ƙaryansu, mu kuma sai mu fito mu ce Allah ƙarya ne, ƙarya suke, ba za su iya ba, Bello Turji ya fi ƙarfin ku, mu ƙwara a zo a yi sulhu, kai ma ake yi dan ba ku ake kashewa ba, tun yayi ko kasa kai shi. Ko da mun san sojojin sun fi ƙarfin Bello Turjin, sai mu ringa yi wa sojojin gatse da ofis ɗin wani gatse da ofis ɗin wani gatse, muna cewa ƙwara a yi sulhu, in ba a yi sulhu ba ma ƙaryar banza ce, sun fi ƙarfin ku, jahilai ne ko boko ba su ba, amma sun fi ƙarfin kun kasa gama da su. Mu ringa musu gatse mana da kiki ka ta kai a sulhu, kun ce ba ku yadda a sulhu ba, wanda kuke cewa ba ku yadda a sulhu da shi ba iya ta kashe ku, to me riba ku? Ni dai da a ƙara shekara 2 ana rigima da mutanen nan, nan da shekara 2 inda za a ɗauki biyo duk mutumin da suka kashe a ringa rubutawa, nan da shekara 2 sai su ƙara kashe mutum 1000. To ni dai da wa'annan balagurbin gwamnatin su bari a ta kashe mu har a kashe mutum 1000 nan da baɗi. To ni a ra'ayina ƙwara a yau da 'yan bindiga yau sun ci banza. Ya fi ko kai in ka lissafa kan nan kan baɗin akwai uwarka a cikin waɗanda za a kai ko a yi mata fyaɗe, za ka sai ƙwara a sulhun bana sun ci banza a baya. Mugun nufi ne da muguwan niyya da rahin tunani isa muke suka sulhu.
Sun ƙyale ana ta kashe mu. Sun ƙyale jahili a daji, ko boko ko sunan bai iya rubutawa ba. Iya ta kai mu, sun kasa kawo ƙarshensa. Iya da network, iya yin waya, iya bidiyo, yanda yake bidiyo shi ma yana yi. Sun kasa yi komai. Ƙwaran yadda ya fi ƙarfin mu a sulhun da shi. Tunda su ma ya fi ƙarfin su. Haka ya kamata mu gaya gwamnati. Saboda gidajen mu ringa cewa ba zan sulhu. Ai gitse ya kamata mu ringa yi ga gwamnati. Masu basira za su gane abin da ake nufi a nan gurin. Ko mutum 10 Bello Turji zai kashe daga nan zuwa baɗi, to ƙwara ai sulhu bana, tunda ba za su iya hana shi kashe mutum 10 ba. Wataƙila har da ubanka a cikin mutum 10 da zai kai in ba ai sulhu ba aka ƙara zati da ana rigima. Ba gidaje wanda baka san abin da kake yi ba. Wanda yake Zamfara zai so ai sulhu. In ba dan binni ba ne, in dai a ƙauye yake zai so ai sulhu. In mutum 10 zai ƙara kashewa Bello Turji daga nan zuwa baɗi, in an ƙin sulhu, idan da uwarka a cikin mutum 10 da kanka zaka ce ai sulhu bana. Gaskiyar zancen kenan. Wassalamu alaikum.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.